Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne wanda yake gayyato muku ƙwararrun likitoci domin wayar muku da kai akan abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. A yau maudu'in namu shine matsalar warin baki, wanda Dr. Aisha Jibril Ahmad za ta ƙara mana haske, ta mana bayani akan wannan maudu'i namu. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da wannan shirin a yau. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin ganga-ganga. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine wani babban matsala da yake cima mutane tuwo a ƙwarya, wato matsalar warin baki, wanda a turance ake kiran shi halitosis. Wanda baƙuwarmu a yau, Dr. Aisha Jibril Ahmad, ita ce za ta ƙara mana bayani akan wannan matsalar ta warin baki. Dr. Aisha, muna miki barka da zuwa.
Godiya nake, na gode sosai.
To madalla, za mu so kafin mu fara da komai, akwai mutane da yawa, za mu ce masu kallon mu, ba su san meye shi wannan matsalar warin bakin ba, so za mu so ki mana shimfiɗa, ki mana masu kallon mu bayani menene matsalar warin baki.
To, warin baki dai matsala ce da ta shafar mutane da dama gaskiya. Shi kuma wari ne da ke fitowa daga bakin mutum da yakan ja ma mutum kunya. Haka dai gashi nan kuma yana bukatan ganin likita.
Madalla. To me zaki iya ce mana me yake kawo matsalar warin baki? Shin larura ce ko wata alama ce ta rashin tsafta?
To gaskiya zai iya zaman alamar rashin tsafta kuma alamar larura. Ba dai a ce wai cuta ba ce gaskiya. Rashin tsafta kamar a ce mutum baya wanke haƙoran shi yadda ya kamata da harshen shi. Kin ga wasu sai su ce sun wanke baki amma ba su wanke harshen sa ba. Kin ga kenan wannan zai iya jawowa. Sai kuma masu cin wasu abinci kamar su albasa, tafarnuwa dai da sauransu zai iya jawo warin bakin nan. Kuma zai iya kasancewa alamar cuta.
Okay. To ya ake bambance cewa wannan na cuta ne ko a'a wannan na ƙazanta ne?
To, na ɗaya dai idan mutum ya zo aka duba bakin, wai na ƙazanta ne, za a gan datti dai akan harshen mutum. Na farko dai da za a gani kenan. Shi kuma sai a gan za a iya ganowa wai an samu cuta a haƙora, inda ake ce mai dental caries, za a iya ganin shi. Shi kuma alamar cuta, shi duk da cewa akwai tsafta a bakin, sai ki gan wai duk da haka warin na nan a baki.
Okay. To yanzu kamar na ji kamar ana cewa wani zaki ga ba wai bakin ba ne, warin yana zuwa daga numfashi ne. To wannan shi ma za mu iya cewa larura ne, wani abu ne da ya danganci daga cikin mutum, ko kuwa shi ma daga iya bakin ne kawai?
A'a, gaskiya ba daga iya bakin ba kawai. Zai iya kasancewa cutar makogwaro ko cutar ciki. Kin ga irin wannan sai mutum ya zo wurin likitan haƙori. Ita kuma likitan haƙorin sai ta yi aiki da likitan da ya kamata, sai a neman mutum magani.
To shi wato idan aka gano cewan ba wai larura ba ne, aka gano cewa na tsafta ne, to wasu irin shawarwari kuke ba mutum don ganin ya bi wannan hanyoyi ya tsaftace bakin shi?
To idan dai aka gane wai shi na tsafta ne gaskiya, sai na ɗaya mutum ya ta ƙoƙari yana wanke haƙoran yadda ya kamata, ya yi amfani da man goge baki mai magani, watan fluoride containing toothpaste kenan.
Ya yi amfani da shi kuma ya goge harshen shi yadda ya kamata. Idan akwai ciwon haƙorin ma, sai ya zo a mai su fillings a baki, don zai iya jawo warin bakin nan.
Okay. So shi wannan sinadari da kika faɗi da akan same shi a man wanke baki kenan da Hausa, yana magance shi warin bakin kenan. Idan mutum ya wanke bakin shi kamar tun da safe, zai iya zama haka ba wani warin baki har dare, ko sai ya wanke ya wanke?
To kin ga, na farko dai idan mutum ma ya wanke baki da safe, to idan mutum bai yi magana ba for a long time, zai iya jawowa a samu wannan physiologic halitosis, like dan kankanin lokaci.
Idan baki ya daɗe yana rufe kenan.
Tabbas, ko lokacin azumi dai haka sai ki gan an samu warin nan, saboda ana buƙata ne a samu increased saliva a baki, yana taimakawa da wari.
Eh, da yake baki na rufe kuma kin ga baya da za a ce miyau yana circulating cikin baki. To madalla, akwai yanzu shi wannan, kin san akwai wanda aka ce na larura ne. To wasu irin cututtuka ne suke kawo?
To cututtukan dai na da yawa gaskiya. Kin ga yadda na faɗa, na farko dai cutan haƙori. Sai a ganga akwai ramuka a cikin haƙoran. Ramukan nan zai iya yayi saving abinci a cikin haƙoran, sai kuma yayi ta ba da.
Wato idan mutum ya ci abinci kenan za su mammakale cikin ramukan.
Na ɗaya kenan. Ana iya samun cutan makogwaro, shi ma zai iya kawo warin baki. Cutan ciki, rashin ruwa, isasshen ruwa ma a jiki yakan kawo warin nan. Tabbas.
To wane cuta ne cutar makogwaro wanda har yake fitar da wari da yake
To cutan dai ana ce mashi, example ɗin shi pharyngitis, zai iya jawo wannan warin.
To wannan matsalar ta warin bakin sa, akwai wasu cututtuka za a iya cewa ana gadon su ne daga, zaki ga yara sun gaje shi ne daga wajen iyayensu. So shi ana matsalar nan na warin baki, ana gadon shi ne ko kuwa kawai dai yana zuwan ma mutum ne?
A'a, gaskiya ba a gadon warin baki, amma wani ɗan kankanin lokuta sai a gada cutan da zai iya jawo warin baki. Kin gane? Za a iya gada kamar a ce diabetes yanzu, saboda idan mutum na kan magani for a long time, yakan sa bushewar baki. Ana ce mai xerostomia.
Wanda yake da ciwon.
Eh, ana ce mai xerostomia kenan a Turanci. To idan aka samu xerostomia ɗin nan, idan babu isasshen ruwa a jiki da kuma babu isasshen saliva a jiki, to sai ki gan wai an samu warin nan, bacteria ɗin ba za a samu cleansing ba, sai a samu wari da ke fitowa daga bakin.
To za a iya cewa shi wannan, kamar a ce kila uwa ce take da wannan matsala na warin baki, idan ta haifi yaro zai iya zuwa a haife shi shi ma ya zo da wannan warin baki?
A'a, ba za. Gaskiya shine na ce miki ba a gadon sa wai warin baki da mutum ya gaji warin baki, a'a. Amma wani sa'an dan yar kankanin lokuta sai a gada cutan da zai iya sawa a samu warin baki.
Ok, so kenan su wannan cututtukan da suke sa warin baki, idan uwa na da shi, za a iya cewa ɗanta na iya gadon sa.
Tabbas.
Amma dai ba wai ƙaramin ɗa ba, kila sai wanda ya girma.
Ko ƙaramin dan ma za a iya samu ai.
Za a iya samun shi da wannan cutar. To wasu alamomi ne ake ganewa cewa wannan matsalan, idan kamar kina wucewa kawai mutum ya gitta ki kin ji wari, ana iya fahimta daga nan, daga maganan da ya a san cewa a'a, wannan warin bakin na ƙazanta ne, a'a, koko na larura ne?
A gaskiya sai dai mutum ya zo asibiti an duba, sai a yi samu a san wai wannan na tsafta ne, wannan na rashin tsafta ne ko kuma na larura.
To kamar za mu iya cewa za mu iya alakanta warin baki da shekaru? Za mu iya cewa a'a, don kila matsalar warin baki yana samun tsofaffi ne kawai, a'a yana samun matasa ne, ko a'a yana samun yara, ko kowa yana iya samun wannan matsala ta warin
To gaskiya kowa zai iya samun matsalan warin baki, amma an fi samun ta da mutane masu shekaru, saboda kin ga mutane masu shekaru an fi samun cututtuka da su da kuma rashin isasshen ruwa a jiki. In kika ga warin baki a yaro, to in aka duba rashin tsafta ne gaskiya.
Yakan sa a samu.
Kamar kila su manyan masu kula da shi
Eh, ba su kula da bakin ba.
Ko kuma yanayin abin da mutum ma ke ci shi ma ai kin mana bayani cewa yana jawo warin baki. To madalla dakta, yanzu ya za mu ce ya za a iya bambance matsalar warin baki yana zuwa ne na ɗan lokaci koko na dindindin ne, idan mutum na da shi ya zama kenan har ya mutu wannan cutar tana jikin shi?
A'a, gaskiya to zai iya zama na ɗan lokaci kuma zai iya zama na dindindin. Na ɗan lokaci akwai abin da ake cewa physiologic halitosis, kamar misali a ce mutum ya tashi da safe, ana ɗan samun transient halitosis ɗin nan, shi ake ce na ɗan lokaci, ko kuma rashin tsafta.
Saboda baki ya daɗe a rufe.
Yawwa, ko kuma lokacin azumi, idan ana azumi ana ɗan samun warin nan, to na ɗan lokaci kenan. Amma wanda yake na cuta ne zai iya zama na dindindin, kin gane?
To har ƙarshen rayuwar mutum zai
In aka samu magani, maganin abin da ke damun mutum, to sai ki ga har warin bakin ma zai tafi. Shi ba wai mutum na mutuwa bane da shi.
To yanzu akwai wasu magunguna da ake ba idan mutum ya zo asibiti yana da wannan matsala ta warin baki. Akwai wasu magunguna da kuke ba su, kamar wanda kila ba na cuta ba ne, wanda zai iya wutar da warin kawai?
To idan dai mun ga alaman saboda rashin tsafta ne, to kin ga kenan sai mutum na ƙoƙari yana dan wanke bakin shi yanda ya kamata, kuma ana dan amfani da abin da ake cewa tongue scraper, ana amfani da shi ana wanke harshe. Kin ga ya kamata mutane su ta zuwa after 6 months suna ganin likitan haƙoransu, 6 6 months, akai akai, nan a duba idan da wani matsala.
Wata 6 kenan.
Eh, idan da wani matsala ne sai a duba, sai kuma a gyara. In aka zo asibitin ma akwai abin da muke cewa professional scaling and polishing, wanke baki kenan, amma a asibiti ake yin ta. Eh, to yana taimakawa don warin bakin.
Wato kuna using wasu sinadarai ne yi amfani da su?
Muna using ɗin su Eh, amma sai an zo asibiti gaskiya ake yi wannan.
da wasu na'urori? Asibiti. To kaman su na cutan shi kuma akwai magungunan da shi ake sha ma cutan?
Eh, kamar shi na cutan gaskiya, yanda na miki bayani a farko, na ce miki wa idan na cuta ne, to likitan haƙorin kuma sai ya yi abin da ake cewa collaborating da likitan da yake
kula da wancan cutan da ake fama da shi.
Yawwa, idan aka yi treating cutan, wancan cutar asalin da ke jawo warin bakin, to sai ki gan shi ma warin bakin ya tafi.
To wasu hanyoyi ake bi? Duk da dai kin mana bayani, za mu so ki ƙara mana bayani. Wasu hanyoyi ne ake bi domin magance wannan matsala ta warin baki? Wato ya kila akwai abinci da za ku shawarci ku ba mutum ya riƙa ci, ko a'a, idan bayan ka ci wannan ya kamata ka wanke baki, ko akwai wasu itatuwa da mutum idan yana ci wannan da zai warkar da wannan shi matsalar warin baki?
To yanda dai na faɗa a da, na ce a yi ƙoƙari a yi ta tsaftace baki har da harshe, saboda idan mutum ya wanke haƙoransa bai wanke harshen shi ba, kamar baka wanke baki ba kenan gaskiya. To na biyu kuma, idan abinci ne, kamar su abinci kamar tafarnuwa, albasa, idan za a iya in aka ci sai a wanke baki, to zai taimaka. Na biyu kenan. Na uku, sai a zo asibiti a yi professional scaling and polishing ɗin nan.
Wanda kika ce na wanda ake amfani da na'ura da wasu
ana duba. Sai kuma man goge bakin kuma ya zamanto fluoride containing toothpaste mai magani a ciki, zai taimaka. Idan mutum kuma ya zo asibiti aka duba wai yana da ramuka a cikin haƙora, to za a iya mutum filling, a ɗan mai
ciko. Ciccike kenan, a ciccike wannan ramuka.
Eh, sai a ciccike ramukan, to sai zai iya taimaka mana. To sai kuma mutum ya yi ta shan ruwa akai akai, eh, especially mutane da aikinsu ba su yi magana ba.
Ko ba su yi magana.
Eh, to sai a yi ta sipping ruwa akai akai, gaskiya zai taimaka amfani da shi. Sai kuma za a iya amfani da sugar free gum, chewing gum, Orbit.
Chewing gum.
Eh, na kan yi recommending chewing gum Ba duk chewing gum ba fa. The one sugar free.
Ok, wanda bai da siga kenan a cikin shi.
Especially Orbit, saboda mint ɗin da yake ciki.
Yana taimakawa.
Yana taimakawa shi ma.
To akwai wani abu da sai ta ma kika ce cingom ɗin nan na tuna, akwai wani abu zaki gan shi ana dan fesa shi cikin baki da shi ma yana da dan wannan dan mint da kika ce, kamar wannan yaji yajin da ake fesa a cikin baki. To shi wannan shi ma yana taimakawa ne ma wajen kashe warin bakin?
To abin da ake fesawa, to kina
Zaki gan shi kamar turare haka dan ƙarami ana fesa shi a baki.
To ana ce mai saliva substitute kenan. Shi sai kiga ana dan fesawa a baki. To idan warin bakin saboda rashin saliva ne a baki, yanda na baki, saboda yawu na taimakawa a yi cleansing bakin yanda ya kamata.
Rashin yawu a baki
Idan saboda rashin yawun ne a baki, to muna recommending wannan saliva substitute ɗin, eh.
To amma yana da wata illa ko kuwa?
Shi abin da yake yana taimakawa ne a samu increase saliva a baki.
Ke a samu ƙarin miyau a baki.
A baki, ya taimaka da cleaning ɗin bakin.
To amma bai da wata, za a iya cewa kamar wata matsala wanda zai jawo
A'a, gaskiya kin ga mu ma muna recommending ɗin shi.
To madalla. To akwai kuma wani abu again da ake amfani da shi wajen goge haƙoran, zaki gan shi kamar zare haka.
Wanda floss ake kenan, dental floss.
Eh, to shi ma idan mutum yana amfani da shi yana taimakawa?
Eh, yana taimakawa gaskiya, saboda kin ga wani sa'in ma akwai wurare da brush ba zai iya tabawa ba a bakin mu, a tsakanin haƙoran mu especially.
Shi yasa wanke baki.
Eh, shi yasa kuma muna recommending a yi amfani da dental floss ɗin nan, zaren nan. A yi ta amfani da shi, yana ɗan fito da abinci da ke tsakanin haƙora.
To amma idan mutum zai wanke baki ne zai amfani da shi, ko da yaushe kawai idan ko ka gama cin abinci ko wani abu ana son ka?
Eh, ana so ka yi gaskiya, ko kamar a ce ka ci abinci, ana so ka yi at least dai ka yi so ɗaya a rana.
To shi kuma kamar wannan wanke baki da kika ce da man wanke baki, kamar so nawa ya kamata mutum ya dan ya taimake shi wajen rage wannan warin baki?
To ya kamata dai a so biyu a rana ya kamata mutane su wanke bakinsu, ya kasance last thing at night kafin mutum ya je ya yi bacci, watan ka gama cin abinci.
Ka gama komai.
Eh, ka gama komai, sai ka yi brush ɗinka da safe kuma after breakfast, ba before breakfast ba.
To.
After breakfast ake so ka
ake son a wanke baki. To amma za ki ga idan mutum ya tashi zaka ji bakinka ba daɗi, wani ɗanɗano.
To irin wannan zaka iya sa ruwa a baki ka kuskure bakin.
Sannan
sai ka ci abinci, sai ka je ka yi.
Saboda za ki ga wasu ma saboda tsananin sabo, idan suka tashi da safen ba su wanke baki ba suka ci abinci, sai ki ga sun ciwon ciki, ciki ya murɗe, a ta fama da sauransu.
Idan dai mutum ya wanke bakin shi last thing at night, to gaskiya akan samu sauƙi da safen nan. Sai dai mutum bai wanke baki ba last thing at night.
Da safe kawai sai ka gama cin abincin ka, To madalla.
sai ka ci sai ka je ka yi brush.
To akwai wani kira zaki masu fama da wannan larura ta matsalar warin baki? Zaki ga mafi yawanci mutane suna fama da shi, amma saboda suna jin kunya ba su iya zuwa su kai kansu asibiti a duba su, a duba lafiyar su. Kai wasu mutanen ma ba su yarda cewa suna da wannan warin baki ba.
To haka ne gaskiya, wasu mutane ba su yarda wai suna da warin bakin ba. Saboda idan mutum na da warin baki gaskiya sai dai masu kusa da su za su ji warin. Kai sai ka ce wai kai baka da warin baki, amma yana nan.
To amma ni sai in ga kamar mutum ai zai ji warin bakin shi idan kana magana zaka ji.
A'a, ba kowa bane ke ji. Wasu sai su ce, ko kin ce ma wasu ma akwai bakin nan na wari, sai su ce maka a'a, su ba su da warin baki. Tam mutane da suke da warin baki, da kiran da zan musu shine kar su ji kunya, su nemi magani, saboda lafiya ta fi komai.
Sosai.
To kuma wannan warin bakin yana da magani. A yi ƙoƙari a je asibiti sai a duba su, kuma a san dalilin matsalolin, sai kuma a samu mafita.
Maganin mafitan shi. To sai kuma su al'umma, akwai mutane da zaki ga akwai yanayin yadda ba su san yadda ya kamata su yi ma mutum da yake fama da wannan matsala ta warin baki magana ba. Za ki gama daga ƙarshe har a zo a yi faɗa da sauransu. Ta yaya ne mutum ya kamata ya sanar da wanda yake tare da shi, kamar ka san ka ji wane yana da warin baki, ya za ka sanar da shi yadda ba za a samu matsala ba?
To ga al'umma kuma ina kira Wai mai ta amfani da mai fahimta kuma mai kula. To kan mu ci zarafin mutane, kan mu wulaƙanta su.
Zarafin mutane.
Zarafin mutane kuma kan mu wulaƙanta su. As much as possible kuma mu san yadda za mu ma mutane magana. Ko mutum na da warin baki, kawai ba za ka fito ka ce ma mutum wai bakin ka na wari ba. Gaskiya duk wanda yake zai ji haushi. A san da yadda za a yi ma mutum magana wai warin bakin na nan, kuma a taimaka. Idan mutum na da warin bakin ma a mai magana, sai a taimaka a kawo su asibiti kuma a samu mafita.
To madalla, Dr. Aisha. Masu kallo, har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Da fatan kuna jin daɗin tattauna mu da Dr. Aisha Jibril. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan wani babbar matsala da yake ci ma mutane tuwo a kwarya, wato matsalar warin baki, tare da bakuwarmu Dr. Aisha Jibril Ahmad. To Dr. Aisha, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To har yanzu dai akan maudu'in namu, matsalar warin baki. Wasu iri ya za mu ce shi warin bakin nan sun kasu zuwa kaloli-kaloli ne, koko dai shi warin baki dai kawai duk iri ɗaya ne warin baki?
A'a, gaskiya sun kashi kaloli kaloli. Kin ga na farko akwai physiologic halitosis. Na farko kenan. Shi kuma irin warin baki ne da ake samu idan mutum ya tashi daga bacci ko idan mutum na azumi. Haka kuma shi na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. To wannan dai ana ce mata warin nan transient wari kenan, watan zai tafi. Ana expecting ɗin shi ya tafi kenan.
Tafi idan an gama.
Idan an gama brush da sauransu kenan. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa psychogenic halitosis. Shi kuma babu wari a bakin mutum, amma mutum sai ya ce wai gaskiya shi akwai wari. To abin na kan kwakwalwan shi ne kawai ya ce maka gaskiya akwai wari. In aka duba bakin sai kiga bakin Ba wari.
Ba wari. To wato shi mutumin ne yake jin warin a
Akwai tsafta. Eh, shi da kanshi ne kawai, shi da kanshi ne yake cewa gaskiya bakin shi na wari. Sai kuma irin wannan psychogenic halitosis, shi kuma idan yana ma mutum magana sai ya yi ta observing yanayin mutum. Ko example yanzu
ya ga yadda fuskar mutum ya ji ko yana jin alamun dai wari.
Yawwa, to shi sai ya ce wai gaskiya shi yana da wari, ya zo asibiti a duba, babu komai. To irin wannan sai kin amfani, sai kin yi collaborating da psychiatric doctor gaskiya.
Ke likitan ƙwaƙwalwa ke.
Eh, sai a zo a mai magana.
To kenan dai a gaske shi wannan warin babu shi.
Babu shi.
Mutum ne kawai Jin shi yana ganin kamar akwai.
yake jin shi. Akwai kuma halitophobia. Shi mutum tsoro kawai yake ji wa shi akwai wari a bakin shi, ba wai akwai warin ba, kawai shi yana tsoro ne wai akwai wari.
Ko da yaushe sai ya ga kaman bakin shi
Eh, to ko da yaushe sai ta gani kamar bakin shi yana wari. Kiga kenan wari bakin ya kasu kashi kashi.
Kashi kashi.
Sai kuma mutum ya zo asibiti aka duba, sai a san wani iri ne, sai a nemo mai mafita.
To yanzu kamar yadda kika yi magana, shi wannan na wanda kika ce ba wai akwai warin bane, amma mutum yana tunani a kwakwalwan shi yana ganin kamar akwai warin. Idan kun za ku tura shi kenan, idan ya zo ku wurin ku likitocin haƙora, za ku tura shi kenan ya tafi wajen likitan ƙwaƙwalwa?
Tom, shi idan ya zo wurinmu kuma mun gano cewa wannan psychogenic halitosis ne ke tare da shi, ba wai kawai turawa za a yi wurin likitan ƙwaƙwalwa ba. Da likitan kwakwalwan da kai likitan haƙorin za ku yi aiki tare, sai ku zo ku yi magana da shi, sai a nemo mai magani.
Ku yi magana,
Eh, ba wai kawai za a tura patient ba.
Saboda kin ga yanzu idan mara lafiya zo asibiti sai ya ga kuma an zo an tura shi wajen likitan ƙwaƙwalwa, wani ma daga nan zai ji haushi ma ya tafi.
Sosai. To a ba haka ake ba.
Ba zai dawo ba.
Za a iya inviting likitan haƙorin zuwa inda likitan haƙorin yake.
Sai likitan kwakwalwan kenan.
Likitan kwakwalwan, sorry, sai a yi inviting ɗin shi zuwa wurin likitan haƙorin. To a wurin ne sai a ci gaba da ganin shi.
Ana duba
Mu ba ma turawa, sai dai mun ga ƙarshen abin, an nemo ma mutum mafita.
Idan kun ga ya fi ya wuce ba naku bane, ya kai ƙarfin naku kenan, sai ku tura shi gaba.
Sai mu tura.
To kamar shi ɗayan da kika ce, shi kuma wanda mutum ba wai akwai warin bane, shi ma yana Yana wannan.
Yana tsoro ne kawai.
To shi ma akwai maganin shi koko kuma idan kun duba, idan ya zo asibiti kun yi gwaje-gwajen ku, kuna ganin warin, kuna samun warin koko?
Halitophobia. Babu warin.
Kawai dai tsoro ne.
Babu warin, kawai dai tsoro yake ji wai akwai wari. Duk abin da zai kawo wari yana tsoron shi sosai. Warin bakin na sai ya jin tsoron shi, sai ya ce maka gaskiya shi a wanke mai baki ko kuma ba a wanke yadda ya kamata ba kawai saboda yana jin tsoro. To irin wannan sai mu duba, sai mu nema mai mafita in ya zo asibiti.
To kamar akwai wani wannan da ake ma wani, zamu ce dashi da ake ma wanda kamar ko haƙorinsu ya karye za a cire a canza, ko kuma daga hatsari kila an samu matsala haƙori ya cire. To shi wannan haƙorin da ake sawa baya kawo shi ma wannan matsalar warin baki?
Yana kawo matsalan warin baki. Maganan da kike denture kenan, kamar a ce wanda ake sawa ana cirewa ana sa a cikin ruwa, ko kuma an ma mutum crown ko bridge dai haka. To duk abin da dai aka sa, foreign body da aka sa a baki, Yawwa, to yakan jawo wari.
Ya zama an dasa shi.
To mutum gaskiya sai yana ƙoƙari yana dan tsabtace bakin shi, in ba haka
Idan ya san shi wannan haƙorin ne yake da kenan.
Shi yasa Kuma idan mutum ma ya zo asibiti aka duba shi aka ce za a bashi denture, irin su denture ɗin nan, sai a mai akwai post delivery instruction, watan instruction da muke bayarwa.
Kaman ya za mu ce wasu matakai da za a ba mutum ya bi
Yawwa, haka. Sai ya bi bayan ya ansa.
An mishi wannan dashen haƙorin.
To Cikin post delivery instruction din sai a ce ma mutum wai yayi ta tsaftace wannan abubuwan da aka bashi, in ba haka ba zai kawo warin baki.
To kenan akwai za a iya sa kawai shi man wanke baki da ake amfani da shi, shi mutum in ya sa ya wanke haƙoran ya riga ya zai fitar da shi, koko sai ya cire ya wanke haƙorin daban, ya wanke dasashin daban, shine za a samu sauƙin?
To kin ga ma ya kamata ma mutum yayi ta cirewa da daddare idan daidai.
In dai son samu ne kar mutum ya bacci da shi.
Yawwa, sai ka cire shi ka sa shi cikin ruwa. Abin da ya kamata kenan da daddare in za ka yi bacci. Shi kuma idan aka wanke haƙori da harshe yanda ya kamata, sai a samo wancan denture in ana samo mata brush, soft brush. Kin san mu ya kamata muna amfani da medium, shi ba mai ƙarfi ba.
Wanda ba mai ƙarfi ba, wanda kuma ba mai laushi sosai ba.
Haka. To shi denture in ya kamata a samu soft one.
Mai laushi kenan.
Yawa, da kuma sabulu not medicated.
Ke shi kenan ba a wanke shi da man wanke baki?
Da a'a, Ba a wanke, ba a so a wanke da shi. Sai kiga ana emphasizing wai not medicated, sabulun ma da zaki saya bai da magani a ciki, sai a wanke shi.
Wanda bai da magani kenan.
In aka wanke sai a yi running din shi under water.
A sa shi a ƙasan ruwa kenan ya ɗauraye.
Ruwa. Eh, Sai kuma a samu wuri da ake sa denture din, sai a sa shi cikin. Haka ya kamata a yi ta sawa, in ba haka ba zai iya jawo maka wari gaskiya a baki.
To shi wannan ruwan da ake sawa ciki kawai zallan ruwa ne, ko akwai wani sinadari da ake dan sawa cikin ruwan dan a aje shi a ciki?
A ruwa ne kawai, zallan ruwa.
Zallan ruwa mutum zai iya tara a famfo a sa.
Sai a sa.
To shi kuma zaki ga wasu kamar wannan dashen haƙorin, zaki ga wasu gaba ɗaya, ba wai guda ɗaya bane, gaba ɗaya haƙorin ne babu shi. To idan sun cire, to shi wannan dasashin ta ya za su yi su wanke shi, duba da kin ga ba haƙori, kuma idan an sa shi abun wanke baki, wato brush kenan, zai iya ji ma mutum ciwo tunda dasashi ne.
Za mu iya amfani da cotton wool.
Auduga kenan.
Auduga kenan, sai a sa shi cikin ruwan ɗumi da gishiri, sai a goge da shi za a iya amfani da shi.
To madalla, wasu alamomi za mu bi don da za mu
Idan mutum na da wari baki kenan, watan alamomin da ake gani in ya zo asibiti.
ma yi wannan. Alamomi idan kun yi gwaje-gwajen ku, wasu ta ma dai kuke yin gwaje-gwajen sannan ku ga alamomin cewan warin baki? Ko kamar kin ga kamar idan za a yi ma mutum gwajin zazzaɓin cizon sauro, akan ɗiba jinin mutum, ko kuma idan mutum na da ƙuraje a karci fatan shi. Ya kuke yin wannan gwaji na baki don ku gane cuta ne ko gwarin tsafta, rashin tsafta ne?
Na farko dai akwai abin da ake cewa subjective test, wato wannan gwajin shi kawai ana jin shi ne daga bakin mutum, idan mutum ya fara magana ko kuma idan mutum ya buɗe bakin shi.
Ana ce mai subjective test. Za a iya amfani da shi.
Da mutum ya buɗe baki, likitan kawai zai
Ko ke yanzu yawwa zai ji warin. Shi yasa wasu in suka zo suka ce maka wai suna da warin baki, sai ki ce musu ba su da shi. Dan ke ga ke da ana ta magana da juna kuma kai likitan baka ji ba.
Baka ji ba.
Bayan subjective test ɗin nan, akwai wasu machines da ake amfani da shi, instruments kenan.
Na'urori, eh.
Eh, namu da a clinic ake samun shi. Akwai su halimeter da ake amfani da shi a yi measuring breath ɗin.
Wato a gwada numfashin mutum.
Numfashin ma ana ce mai volatile sulfide compound. To idan aka gan wayannan volatile sulfide compound a cikin numfashin, to indication ne wai akwai warin baki.
Akwai warin
Kin ga kenan akwai wannan halimeter da yawan su ma, gas chromatography da dai sauransu. Amma na farko da ake yi shine wannan subjective test ɗin. Shine idan mutum ya zo ka yi engage ɗin shi a magana, sai kuma ka ji ko akwai wari ko ba wari.
Magana.
Amma fa zai iya yiwuwa doktan na da mura a lokacin da mutum ya zo. Ki ga kenan sai ba zai ji warin ba.
Bai ji warin ba shi.
To shi ne limitations ɗin wannan subjective test ɗin. Idan kuma mutum ya zo, sai in mutum ya buɗe baki, sai a ga datti a cikin bakin, especially harshen, sai a ga wasu fari abubuwa, ana ce mai white coatings akan harshen. Idan muka yi amfani da instrument ɗinmu muka jawo shi, sai ka gan white coatings.
Sai ku gwada shi.
Eh, muna amfani da wannan. Sai kuma idan mutum ya zo, bushewar baki wani alama ne wai mutum na da warin baki.
Wato bushewa cikin baki ko ko kan leɓe kawai?
Eh. A'a, cikin baki.
Cikin baki.
Sai ki gan ya bushe. Idan ma aka sa instrument a cikin bakin, sai ki gan instrument din na tattaba bakin, baya fitowa yadda ya kamata saboda ba yawa, yana makalewa saboda ba yawo.
Yana mamakalewa saboda ba yawo a cikin bakin.
Tabbas za a iya gani. Patient ɗin kuma idan ka tambaye shi, sai ya ce maka wai ɗanɗanon bakin shi ya canza. Watan bitter metallic taste ake ce mai a Turanci. Sai ji wai yana ce maka wai harshen shi na yana Yawwa, ba daɗi dai haka zai maka.
Wani ɗanɗano ba daɗi.
Sai kuma ana samun lack of confidence. Mutum yakan zo da lack of confidence, ko ya ce maka wai
Yana da tsoron cewa shi dai
ko baya so ya yi magana a cikin mutane, baya so ya yi ta associating da mutane dai haka. To ana ɗan samun wayannan a ciki.
To kamar yanzu shi wannan wanda kuke yi na idan mutum ya yi magana kawai za ku ji warin bakin shi. To kila mutum gab da zai zo wurin ku ya wanke baki ko ya sha ruwa wanda dai zai kautar da warin bakin. Kuma shi ya san yana jin warin bakin, amma a daidai lokacin da ya zo wurin ku, tunda ku ba ku ji wannan warin ba kuma ba ku san cewa already shi ya goge bakin ba ne. Shi kuma ta ya za ku yi ku gano, ku tabbatar da shi wannan abin da ya faɗa?
Ai kuma irin wannan zaka a cikin history, watan idan zaka yawa, tarihin matsalan kenan zaka yi tambaya.
Tarihin
Zaka yi irin wayannan tambayoyin a ciki. Idan ma mutum ya zo, sai ka tambaye shi wai wani lokaci kake jin warin nan, in ka tashi ne da safe ko kuma duk throughout yana nan ne ko kuma yaya?
Kake wuni da shi.
Yawwa. Na biyu kuma zaka tambaye mutum, wa ya ce an taba ce maka kana da warin baki? Wa ya ce kana da warin baki? Idan yana da mata ne ko suna da aure ko mai, ce to mijinki ya taba ce miki
Kina da warin baki?
Kina da warin baki, especially the close relative dai haka.
Wanda ko da yaushe ana Eh.
suna tare. Aha, to irin wannan a cikin tarihin zaki samu irin wannan history ɗin.
To yanzu kamar a ce da kika ce wanda kuke tare ko da yaushe, yanzu kamar a ce mata da miji, kin ga ko da yaushe suna tare, za a ce da ya kusa mafi yawanci lokutan su suna tare ne za su yi shi. To idan ɗaya ya samu kanshi da wannan matsalar ta warin baki, wasu hanyoyi zai iya bi don kar ya cutar da ɗan uwan shi?
Wata idan a ce
Kamar misali a ce kila matar tana da warin baki, to ta ya za ta yi don kar ta riƙa cutar da mijinta da wannan warin bakin? Wasu abubuwa za ta rinka yi?
Oh, okay.
Ko irin su cin itace ne, ko magani, ko wanke baki?
To abubuwan dai da za ta yi, na farko dai ta ga wai ta Tsaftace bakin dai da harshen yadda ya kamata, an wanke baki last thing at night, sai kuma after meal in the morning, yadda na yi bayani a baya. Sai kuma na biyu, abin da za ta yi, ta sipping ruwa at intervals. Kar ta ce ta wanke bakinta ba ta wanke harshen ta ba, to ba a wanke baki ba kenan.
Wato dai ma harshe yana da babban rawar da ke takawa wajen wannan matsala.
Gaskiya. Tom, tana dan shan ruwa, kowa ta jin kishin ruwa.
Ta dai kurɓa, ya zama ta kurkura bakin.
Yawwa. Sai kuma za ta iya samun wannan Orbit mai containing mint, sugar free, emphasis on sugar free.
Eh, mara suga.
Yawwa. To za ta iya samu tana dan amfani da shi. Sai kuma ta yi ƙoƙari, ba kowa ke son magana ba dai haka, amma a yi ƙoƙari time to time a yi ta magana dai haka, zai taimaka. Abincin da ke jawo warin bakin kamar su kanumfari da su albasa, idan ba za ta iya canza ta ba, duk sanda ta ci abubuwa irin haka, ta yi ƙoƙari ta wanke baki. Kar kuma ta manta ta wanke shi da man goge baki mai magani, watan fluoride containing
kenan. Da wannan sinadarin kenan wanda shi yana hana warin baki kenan. Eh. To kamar akan ce wai idan mutum ya tauna kanumfari ya sa a bakin shi ya tauna, wai yana hana warin baki, ko kuma zaki ga wani bin a daka shi a hada da zaitun ƙila dan dangwala da auduga, sai mutum ya tauna a bakin shi, sai a ce wai yakan hana warin baki. Yaya wannan magana take?
Wannan dai gaskiya there is little evidence to that. There is little evidence to that gaskiya. Wannan gaskiya there is little evidence, ba za a iya cewa
yana magance warin baki ba.
Gaskiya.
Mutane ne dai kawai suka suka tsara suke gani yana magance.
Yawwa dai.
To kamar akwai wanda zaki ga suna amfani da abun ice, za a ballo ice ana goge baki da shi, ba sai
Kamar dogon yaro ko lim.
Eh, ice dai zaki ga ana kaman wanda ake a Hausance ake ce ma aswaki. Zaki ga wasu basu damu da su ma amfani da man baki ba su wanke. To aswakin nan kowane ice ne mutum zai amfani da shi, ko kuwa shi ma akwai wani icen da in mutum ya amfani da shi zai iya kawo mishi warin baki?
To gaskiya aswakin kan taimaka wurin tsaftace bakin. Eh, amma an fi so dai ka samo man goge baki mai magani, amma wancan aswaki kan taimaka.
Yakan taimaka, amma kowane sake ga kawai mutanen mu wani fa ana tafiya za a ɓasko ice a fara Ba a duba a ga wani ice da ya kamata ba.
Ba goge kowane ice ba gaskiya.
Ko za mu iya cewa kowane ice mutum zai iya goge bakin shi da shi
A'a, ba kowane ice ba gaskiya, ba kowane ice ba.
Akwai wanda suke da illa kenan ga lafiyar mutum.
Akwai.
To Dr. Aisha, daga ƙarshe za mu so ki wani shawara za ki ba ma masu fama da wannan matsala ta warin baki, yanda za su kula da kansu, su je asibiti idan sun samu kansu da wannan matsala, ko da ma ba su da ita suna dai tunanin kamar suna da ita, ko kuma wanda yake tare da su ya gaya musu cewa suna da shi, wani kira zaki musu na ganin su dage su je asibiti a duba lafiyarsu, ba wai kawai haka nan bane, yana da alaka da wata larura ta jikin mutum?
To, kiran dai da zan ma masu warin bakin nan shine wai in ce masu wai su yi ƙoƙari su je asibiti a duba su, kar su bari kunya ya hana su zuwa asibiti su nemi lafiya. Lafiya kinga ya fi komai, kuma wannan warin bakin ma akwai magani, ba wai abu bane da babu magani. Su yi ƙoƙari dai su ta zuwa asibiti, duk da cewa wasu sai su ce ba sa son zuwa asibiti, a dai taimaka a zo asibiti sai a duba su a samu mafita.
To madalla Dr. Aisha, mun gode da wannan bayani da kika mana.
Ni ma na gode sosai.
Da fatan idan mun gayyace ki kuma za ki ƙara zuwa ki ma masu kallon mu bayani.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallo, shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa. Sai dai an ce laifin daɗi ƙarewa. Gashi mun ɗauko ragamar shirin, sai dai lokaci yana ɗaga mana hannu. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, ni Safiya Isa Aminu nake cewa ku tara da mu a wani mako domin jin wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Mu huta lafiya.